Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 21. Kar ka sake ɗaukar ta ku fita har ka bata kuɗi. Ba irin 'yan matan Abuja ba ne. Ka je can ka nemi sa'arka, wannan aiki ta zo ba shashanci ba. Da mugun mamaki Kamal yake kallon Aliyu yana karanta abin da yake zuciyarsa, da kuma mamakin ɓacin ransa akan fita da ya da ita. Har yana faɗa masa abin da bai taɓa ba ko da wasa. Fita kawai ne da ita fa. Aliyu ya nuna shi da yatsa. Na dai faɗa maka ba irin 'yan matanka ba ne. Wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Yana faɗar hakan ya juya sai Kamal ya yi murmushi. Zai dai zama na farko amma ba na ƙarshe ba. Me ya naka a ciki dan na fita da ita? Ka ji haushi ne? Aliyu ya tsaya cak kamin ya juyo yana masa wani kallon wulaƙanci. Abun kunya ne a ce ka fita da mai aikin gidanmu, har ma ka kai ta salon an gyara mata gashi. Tir! Kamal ya yi murmushi ya matso kusa da shi. Abun kunya ne dai kai a ganka kana faɗa akan 'yar aikin gidanku. Ni dama ai na san darajar talaka ba kamar kai ba. Me yasa kake faɗa akan na fita da ita? Ba zan taɓa barinka ka lalata mata rayuwa ba. Na lalata mata rayuwa? Like seriously? Kamal ya faɗa yana dariya. A rara kawai Aliyu ya watsa masa ba tare da ya sake ce masa komai ba ya juya, dan ya fahimci ɓata lokacinsa kawai zai yi a nan. A da bana santa, burge ni kawai take, amma wannan abin da kai ya sa na so santa wallahi. Kamal ya faɗa yana bin Aliyu da kallon haushi. Aliyu dai bai juyo ba har ya fice daga gidan cikin zafin rai, yana wani tauna haƙoransa har suna ƙara. Ata. Ban san abin da ya yi da kuɗin da kayan ba, ni dai ina gurin ina ta rera kukana. Har ga Allah ina buƙatar abin da Kamal ya siya min. Kama daga man wanke bakin da audugar mata, duk da dai ban iya amfani da ita ba, domin ban taɓa siya ba. Haka kuma idan al'ada ta kama ni a nan ban sanya zan yi na ƙunzugu ba, ma'ana ƙyallen da nake sakawa a gida. Hasali ma ban zo da komai ba. Ga turaren da zai kansa sani idan na fesa da kuɗin duk ya karɓe su, kuma ban san abin da zai yi da su ba. A iya tunanina ya yi min hakan ne kawai don ya ƙuntata min. Dama shi da ‘yan uwan shi da wannan bakar mahaifiyar tasa ba su iya komai ba sai zalunci da cin amana. Tashi ne na koma garejin na kwanta a saman tabarmata ina ta rera kukana a hankali. Gaba ɗaya a takure nake, domin ina da tabbacin da a gidanmu ne babu wanda ya isa ya min haka a ƙyale shi. Amma saboda ina ƙarƙashin su sai yadda suka ga dama suke juya ni san ransu. Kuka ne sosai har idona suka kumbura, har na soma jin kaina ya fara min ciwo. Tunda na shiga garejin ban fito ba sai da na tabbatar lokacin sallah azahar yayi, domin ba ko da yaushe ake jin kiran sallah ba. Fitowa ne na nufi gadin ne a laula, ina ta kallon yanayin garin da alamar hadari ya haɗu sosai, don har iska ta fara kaɗawa a hankali. Garejin na da na saka hijabi na na gabatar da sallah azahar. Ina kallon lokacin da Aliyu ya ja motarsa ya fita, watakila masallaci ya nufa ko kuma ya fita daga gidan ne gaba ɗaya oho. Ya dai raba ni da abin da Kamal ya siyo min, bai kuma shigo ya faɗa min dalili ba saboda ban isa ba. Bai yi minti 30 da fita ba aka soma yayyafi, kamar daga sama Anti Maryam ta shigo garejin da nake ta ƙofar gaba, wato ƙofar da ke cikin garejin wadda za ta sada ka da cikin gidan kai tsaye. Ina ganin ta na gyara zamana ina ta kallanta, gabana kuma sai faɗuwa yake. Domin na lura da yanayinta da alama tana cikin ɓacin rai sosai. Ke kika ce Kamal ya sa a gyara miki kai? Na girgiza mata kai alamar ba ni na saka ba. Sai ta soma warware sabuwar rezar da ke hannunta, ta nufo ni ta kama gashin kaina da ƙarfin tsiya za ta yanka. Ni kuma na riƙe mata hannu na fashe da kuka. Kokawa muka soma yi da ita, ita tana so ta yanke min gashi, ni kuma na saka dukkanin ƙarfina da hannu biyu na riƙe hannunta, duk kuwa da kasancewar ban yi ƙarfinta ba. Garin ta yanka min gashi ne da ƙarfin tsiya bata samu sa'a ba ta yanka min sabuwar rezar a kafaɗata. A take jini ya samu hanya. Ni ko ban san lokacin da na daka tsalle na dire ba na zuba wani uban ihu. Baya baya ta rufe bakinta tana leƙen garejin kamar mai tsoron shigowar wani, sai kuma ta yi saurin ɗaukar jakar kayana ta miƙa min. Ungwanan, wuce. Ina zan je? Na tambaya cikin kuka ina saka ɗaya hannun nawa na karɓi jakar, yayin da na sa ɗaya hannun na dafe gurin da jinin ke min zuba. Ban sani ba, ɗauki kayanki ki kama hanyar gate ki fice can nesa. Ta faɗa tana leƙen waje. Ban san kowa a nan garin ba. Ina ruwa na to? Ki fice daga nan ko na yanka miki rezan nan. Ta faɗa tana zare min ido tare da matsowa kusa da ni kamar za ta yanka min rezar. Da sauri na fice ina ta tunanin inda zan je. Na kama hanyar gate, kafaɗa tana ta zubar jini. Sai waige-waige nake yi ina jin kamar Muhsin ya fito ya taimake ni, domin ban san inda zan je ba. Haka na fice daga gate ɗin, mai gadi sai kallo na yake cike da tausayawa. Sai dai bai tambaye ni dalilin kukan nawa ba, balle har ya tambaye ni ina zan je cikin hadarin nan da ruwa ya soma saukowa da ƙarfi. Ina fita na sami gefen fulawoyin da ke gidan kusa da gate na zauna na fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Kuka na rashin gata da kunci.
Kukan da ban san yaushe zan daina yin shi ba. Ɗan kwalina na ɗauko daga cikin jakata na saka a gurin da jinin ke min zuba, yana ta min zogi. Na dafe gurin ina ta kuka, numfashina yana fita sama-sama. Ina zaune a gurin aka fara ruwa mai ƙarfi da ƙanƙara da iska mai ƙarfin tsiya. Sai na shigar da kaina cikin ƙafafuwana na rufe fuskata. Ruwan kuma suka yi ta dukan bayana da ƙarfi, ƙanƙaran na min zafi a jiki kamar ana soka min ƙaya. An yi ruwa mai yawan gaske domin an ɗauki kusan awa 2.5 ana yin su, duk kuma a kaina suka ƙare. A take jikina ya hau kyarmar sanyi, har haƙorana na sama suna haɗuwa da na ƙasa suna wani ƙara. Idona kuma suka ƙara kumbura suka min ja sosai har bana iya gani da kyau. Iyakar abin da na iya ji shine ƙarar tsayawar mota, sai kuma na ji an danna hon. Da kyar na iya ɗago kaina na share hawayena. Na ɗan buɗe idona sai na ga Aliyu ya fito daga motar ya doso inda nake zaune. Me ya fito da kenan? Anti Maryam ce ta ce na tafi. Tashi ki shiga ciki. A maimakon na miƙe tsaye kamar yadda ya umarce ni, sai na zubar da ɗan kwalin da ke hannuna na kwanta a ƙasa na kama ƙafafunsa. Na san baka son talaka Aliyu, kuma baka ganin darajarsu. Ban cancanci na kama ƙafar takalminka ba na sani, amma a yau ina roƙonka alfarma, don girman Allah ka ɗora ni a hanyar Sokoto, ko ka kwatanta min inda zan bi na koma gida. Jaye da baya ya kalli mai gadin da ke riƙe da gate ya ce zo ka ɗauki jakarta ka shigar mata da ita ciki. Jin hakan yasa na tashi zaune ina kallonsa, jikina na ta rawa sanyi, kamar da yadda fuskata take nuna alamar sanyi ya gama shiga jikina gaba ɗaya. Ba zan iya koma a ciki ba. Kai ka min tsawa, ‘yan uwanka su hantare ni, mahaifiyarka ta doke ni ta zage ni. Dubi yadda Anti Maryam ta yanka min reza a kafaɗata saboda tana so ta yanke min gashi na hana. Ruwan saman nan a kaina ya ƙare. Me na muku? Me yasa kuke min yadda kuka ga dama? Saboda ina talaka? Me na tare muku? Yanzu ta kore ni ban san inda zan je ba, ban san kowa a garin Abuja ba. Bai ce min komai ba ya juya ya nufi motarsa ya buɗe gidan baya, ya ɗauko wata jaket ya ƙaraso kusa da ni ya ɗora min a saman jikina. Sannan ya tayar da ni tsaye, wataƙila ƙyamar taɓa ni yake ko kuma tausayi na ya ji. Shiga ciki, ya faɗa yana kallon gate ɗin. Ba ni da wani zaɓi da ya wuce na bi umarninsa, da haka na nufi gate ɗin ina wata irin tafiya kamar zan faɗi. Jikina na ta rawa, idanuwana na buɗewa suna rufewa alamar akwai galabaita a tare da ni. Sai da na shiga gidan sannan ya shigo da motarsa. Ya riga ni isa cikin gidan. A hasale ya fito daga motarsa ya shiga falon. Ni kuma na nufi garejin da jiƙaƙƙun tufafina. Mai gadi kuma ya aje min jakata a bakin garejin ya yi tafiyarsa. Haka na shiga cikin ruwa na ɗiga a kayana, na kwanta a saman tabarmar na takure guri ɗaya. Ina ta rawar sanyi, na limshe idona ina haɗiye wani abu mai ɗaci da ya tsaya min a wuya. Ban san me yayi wa Maryam ɗin ba, sai ganin Mama Fulani ne ta shigo garejin idonta da hawaye tana nuna ni. Wannan yarinya kin zame min jaraba. Kaddara ta sa na ɗauke ki aiki, kin zo kin raba kan ‘ya'yana. Kin zame min ƙadangaren bakin tulu. Yanzu ya hana na kore ki, kuma zaman ki a tare da ni ba alheri ba ne. Ba mu taɓa samun matsala da Aliyu ba sai da kika zo gidan nan. Kin zama min annoba. Haka ta faɗa min magana son ranta sannan ta juya ta fice daga gurin. Ni ko bana iya komai sai hawaye da rawar sanyin da ya kama ni. Ba ta minti 10 da fita ba sai ga Aliyu ya shigo riƙe da doguwar riga mai ɗan kwali ta atamfa ya jeho min. Ba tare da ya ce min komai ba ya juya ya fice. Bana jiran umarni domin ni kaina ina buƙatar canza jiƙaƙƙun tufafin da ke jikina saboda sanyi. Sai na tashi jikina na ta rawa, na cire les ɗin da yake jikina, na saka doguwar rigar da ya kawo min. Ina ɗaura ɗan kwalina na hango Musin a tsaye a ƙofar shigowa garejin ta cikin gida, yana ta kallo na hannunsa riƙe da wani abu kamar akwati. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke ya haɗiye yawu sannan ya juya ya koma ba tare da ya shigo ba. Ni kuma na koma na kwanta a gurin ina ta tarin sanyi. Sai na ji an shigo da wani abu. Aje ta a can. Aliyu ne ya nuna Suleiman inda zai aje katifar da ya ɗauko. Kusa da ni aka aje ta, Suleiman ya shimfiɗa zanin gado ya ɗora fulo ya kalle ni ya ce taso ki dawo nan ata. Sai da na kalli Aliyu sannan na kalli Suleiman da ke min maganar. Na tashi na koma saman katifar na kwanta sai ya lulluɓa min bargo mai kauri da laushi. Sannan suka juya suka fice tare. Bacci ne ya fara ɗauka ta sai na ji an yaye bargon ana taɓa wuyana. Da sauri na buɗe idona. Sai na ga Muhsin ne yake ɗora bayan hannunsa a wuyana da jikina yana jin yadda jikin nawa yayi zafi. Sannu, ya faɗa sannan ya buɗe akwatin ya ɗauko magani ya bani. Bari na kawo miki ruwa ki sha sai a miki allura. A'a, ni ba na son allura. Na faɗa a wahala ina taɓe baki tare da shirin yin kuka. Idan aka miki allura za ki fi saurin jin sauƙi. A'a, ni ba na so. Na faɗa ina fashewa da kuka. Sai ya yi dariya. Ya yi sarkin raki. Bari na kawo miki ruwa sai ki sha maganin. Shi kenan? Na gyaɗa masa kai. Sai ya tashi ya bi ta ƙofar da ya shigo. Bai daɗe ba ya dawo ɗauke da robar ruwa da kofi. Da kanshi ya zuba min ruwan ya kai min bakina na sha. Ya zuba min maganin a baki sannan ya sake bani ruwan na shanye. Ina kallon Aliyu da ke tsaye a gefen ƙofar garejin riƙe da leda baƙa, sai dai shi Muhsin ɗin bai gan shi ba.
Ya juya ya koma, ni kuma na kwanta a gurin. Musin ya ja bargo ya rufe min jikina. Allah ya sawwaƙe. Amin, na gode. Kar ki sake gode min idan na miki abu. Kayana nake tattali. Kayan me? Na tambaya ina kallonsa da idanuwana da suka min nauyi. Sai ya lakaci hanci na miƙe tsaye yana murmushi. Ya nufi ƙofar da ya biyo ya shige cikin gidan ya rufe min ƙofar. Tun da bacci ya gaba da ni ban sake sanin inda nake ba sai kusan magariba. Domin na farka a lokacin da ake dab da kiran sallan magariba. Da sauri na sauka daga saman katifan. Na je gadin da katuwar rigata da ta yi min yawa na yi alaula. Da na dawo sai na rasa hijab ɗin da zan saka ne sallah. Domin duka kayana suna cikin jakar kuma ta jiƙe sharkaf. Sai kawai na zauna a gurin na rungume hannayena ina kallon ƙasa. Ji ne an jefo min wani abu wanda hakan ya sa na zabura na tashi tsaye da sauri. Aliyu ne ya jeho min hijab, hannunsa a jiƙe da alama shi ma a laulaye. Ban ce masa komai ba, na ɗauki ƙaton hijab ɗin na zuba na soma rama sallar la'asar. Sannan na gabatar da sallar magariba. Bayan sallar isha Musin ya buɗe ƙofar ya shigo, ɗauke da filet ɗin abinci da na ruwa ya dire min a gabana. Tuwon shinkafa ne miyar ganye da ti mai zafi a kofi. Tashi ki ci. Na tashi ina leƙen ƙofar da ya fito. Idan Mama Fulani ta ganka za ta maka faɗa. Murmushi kawai ya matso min da filet ɗin. Ba na son tuwo. To ga ti. Ya ɗauki kofin ya miƙa min, ni kuma na karɓa na kai bakina. Ina cikin sha Mama Fulani ta shigo ta ƙofar gaba. Sai na yi saurin aje kofin na miƙe tsaye. Shi ma miƙewa tsaye yana kallo na da mamaki kamar bai ga mahaifiyar tasa ba. Musin, ban ce kar ka sake shiga sabgar yarinyar nan ba? Ban isa da kai ba ko? Haba mama, wani irin biki isa da ni ba? Kin isa da ni mana, amma zancen ki ce in fita harkar ta ma ai bai taso ba. Mama, ya kamata ki gane wani abu. Na gane me? Musin, kana da hankali kuwa? Ka san abin da kake yi kuwa? Abun kunya kake so ka ɗauko mana? ‘Yar aikin gidanku? Ai ko ganin ka akai kana magana da ita abun kunya ne wallahi a gare mu. Ƙasƙantacciyar yarinyar kamar wannan? Shiru ya bai ce komai ba sai ta juya ta fice daga gurin. Ni kuma na koma na zauna sai na kasa shanye ti ɗin. Kar abin da mama ta ce ya dame ki, haka take idan ranta ya ɓaci. Shanye ki bani kofin. Daga idona ne na kalle shi. Idan kana min abin da Mama Fulani ba ta so, hakan zai iya sa matsala a tsakaninku. Kuma ni ma za ka ja min wata matsalar. Wataƙila ma ta kore ni ko ta dake ni ko wani abin. Lanƙwashe ƙafafunsa ya zauna a gabana yana ta kallo na tare da soma mun magana a hankali. Ban taɓa zaɓar abokiyar rayuwa a wajen mu'amala, abota ko aiki ko wani abin ba. Ban taɓa gabatar da wata mace a matsayin wacce nake so ba. Duk kuwa da kasancewa akwai matan da zan gani na ji sun kwanta min ko kuma su nuna ra'ayinsu a kaina. Da talaka da mai kuɗi duka ɗaya ne ni a gurina, domin duka mutane na ɗauke su. Bambancin kawai mu muna da kuɗi su ba su da shi. Abota da talaka ko auren talaka ko zama talaka ni ba zai dame ni ba. Matuƙar ni zuciyata ta kwanta min da mutumin. Shiru yayi yana murmushi sannan ya ci gaba. Mama tana da wani hali da ni kaina bana son shi. Ni kaina bana son irin rayuwar da take na ƙin jinin talaka. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ba ma jituwa da Aliyu. Ita kanta mama ta fi jin nutsuwa da Aliyu fiye da ni, domin bai rago komai na halinta da rayuwarta ba. Har mamaki muke yadda yake sassauta miki, har ya iya ɗaukan hannu ya daki Maryam akan abin da ta miki, bayan bai taɓa sa hannu ya daki kowa a gidan nan ba. Sai dai na fi alakanta hakan da zaluncin da Maryam ta miki, domin shi baya son zalunci ko ya ga an zalunci wani. Sai dai fa ba shi da mutunci, kuma hakan ba zai sa ya sake maka ba. Hannunsa ya kai ya kama hannuna. Wataƙila da ke zan iya canza musu rayuwa. Wataƙila da ke zai sa mama ta fara ɗaukar talaka da daraja. Wataƙila da ke Aliyu zai zubar da wannan halin nasa na nuna talaka ba a bakin komai yake ba. Kina da abubuwan da nake so a jikin mace. Fari, kyau, gashi, ƙuruciya, hankali, ladabi da kuma kuzarin aiki. Kin kwanta min sosai a rai ata tun ranar da na fara ganin ki. Haka kuma talaucinki ba zai sa na kyamace ki ba ko kuma na kasa nuna miki ƙaunata a gare ki. Wataƙila idan kika shigo cikinmu, Riƙayya, Bebi, Maryam, Ahmad, Aliyu, Mama, da duk wanda baya ganin darajar talaka zai daina ko ma ya rage. Idan na sa'a kika so ni, bai ƙarasa ba ne saurin fusge hannuna ina kallon idonsa da mugun tsoro. Ba tsoro na a dake ni ko a min wani abu ba, tsoro na kalaman da yake fitowa daga bakinsa. Ji ne kamar kunnuwana ba za su iya ɗauka ba. Sai kalmar so ta shiga zuciyata ta yi min faɗi sosai har ta saka min da nauyi a ƙirjina. Kwanciya zan yi. Na faɗa muryata na gargada, a take na soma jin zazzaɓin na dawo min. Bai sake ce min komai ba bayan yawun bakinsa da ya haɗe ya ɗauki filet ɗin da kwaf ya fice. Da sauri na kwanta saboda nauyin da na ji ƙirjina ya yi min. Na kife ina ta fitar da numfashi da ƙyar. Wani bai taɓa faɗa min magana mai nauyi kamar wannan ba. A cikin talakawa ‘'yan uwana babu wanda ya taɓa faɗa min haka. Ban taɓa kawowa a raina wani zai so ni ba. Shi yasa ma ban taɓa jin son kowa a cikin raina ba. Idan na samu sa'a kika so ni.
Kalmar ce take ta maimaita kanta a cikin kunnuwana. A take na fashe da kuka ina jin wani sabon al'amari da ban taɓa jin irinsa ba. Kuka na riƙa yi sosai kamar wacce aka daka ko aka faɗa wata baƙar magana. Sai na ji ina da buƙatar mahaifiyata a kusa da ni. Ji ne kamar a ce Nana tana kusa da ni, na rungume ta ta rarrashe ni, amma ina ba dama. Aliyu. Sai da ya sallar magariba a unguwar sannan ya isa gida yana ta jin babu daɗin abin da Maryam ta yi ma'ata. Sannan ganin Muhsin yana bata magani ba ƙaramin ciwo ya masa ba, domin yana ganin kamar cutar da ita kawai Muhsin zai yi. Shi dai a kansa yana da tabbacin zai iya kare kansa daga duk wani abu da zai kusantar da shi da zina, amma ba shi da tabbacin wani zai iya kare kansa daga faɗawa hallakar zina. Ba kuma wannan ne yake damunsa ba. Babban abin da yake damunsa zuwan Ata gidan domin ta nema mahaifiyarta maganin ƙodar da aka cire mata sanadin shi, duk da ba da saninsa da amincewarsa aka cire ba. Yanzu kuma idan wani abin ya same ta duk saboda shi ne. Babban filan ɗin da yake gabansa shine ya taimaka wa mahaifiyar Ata ya nema mata magani ta samu lafiya, sannan ya nemi yafiyarsu, wataƙila za su yafe masa. Amma ya kasa tunkara Ata kai tsaye da hakan, saboda tana faɗa masa magana son ranta a duk lokacin da ya mata magana mahaifiyarta. Shi kuma girman kai da jin kai ba zai bar shi ya tsaya ya fahimtar da ita ba. Hon ɗaya aka buɗe masa gate ɗin ya shiga cikin gidan, ya faka motarsa a inda ya saba fakawa, sannan ya buɗe motar ya fito ya nufi cikin gidan. Wutar falon a kunne take sai TV da take a kashe kamar da yadda ya fita ya barta. Amma an gyara komai na falon wanda hakan yake nufin mai gyaran gidan ya zo ya gyara ya tafi. Ɗakin Rahama ya fara nufa ya tura ƙofar ya shiga, sai ya same ta a ƙasa a kwance ta dafe cikinta zuwa haƙarƙarinta tana ta wani irin ɗaukar rai kamar za ta mutu. Wayarta kuma na can nesa da ita a ƙasa da alama kubcewa ta daga hannunta ta faɗi ƙasa. Hawaye yana ta fita daga idonta. A firgice ya ƙarasa kusa da ita ya riƙo ta yana taɓa fuskarta. Rahama, menene? Kasa magana ta sai buɗe baki ta tana fitar da numfashi da ƙyar. Da sauri ya ɗauke ta ya fito da ita ya saka ta a mota. Kamin ya shiga motar ya kwala mai gadi kira ya ce ya buɗe masa gate. A 360 ya fusgi mota ya fita daga gidan yana ɗaukar hanyar babban asibiti. Kamin ya isa hankalin shi ya tashi sosai, ganin yake kamar Rahama mutuwa za ta yi a motar. Sai dai ya ji tafiyar ta masa tsawo, yana jin kamar ana mayar da shi baya ne. Yana isa emergency aka karɓe ta, kasancewar asibitin na manyan masu kuɗi ne ga kayan aiki, a take aka fara bata taimakon gaggawa. Shi kuma ya kasa zaune ya kasa tsaye, har aka fito da ita daga ɗakin aka kai ta wani ɗakin aka saka mata oxygen, sannan aka mata wata allura a hannu. Komai likitocin ne suke yi, ba kamar nan ba da za a ce mutum ya ɗauki mai jinya ya kai shi gurin hoto. Su da kansu ne suka ɗauke ta suka ɗora ta a wani gado suka kai ta inda aka mata hoton jikinta gaba ɗaya, sannan suka dawo da ita ɗakin. Wani likitan kuma ya shigo ya ɗebi jininta ya fita. A lokacin ne Aliyu ya samu nutsuwar kiran Mama Fulani da Ammi da Momi ya faɗa musu, sannan ya kira familin Rahama ya faɗa musu. Ya zauna kusa da ita ya kai hannunsa yana shafa fuskarta, ɗaya hannun nasa kuma yana cikin hannunta yana murzawa a hankali. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana cikin tashin hankali, ruɗani da tsoro a lokaci guda. Ba a yi minti 30 ba sai ga Mama Fulani da Ammi sun zo asibitin. Hankalin Mama Fulani ya fi na Ammi tashi, ita ma ba don Rahama ba, sai don tashin hankalin da Aliyu zai shiga a dalilin rashin lafiyar Rahama. Kallo ɗaya Mama Fulani ta yi wa Rahama tana faɗin, jikin nata ai da sauƙi. Eh, da sauƙi gaskiya, tunda yanzu sun saka mata oxygen za ta samu sauƙin numfashi, kuma sun mata hoto za su faɗi abin da suka gani ai. Ammi ta ce, to wai me ya faru da ita ne? Wallahi ban sani ba. Ina dawowa gida na same ta a ɗaki a kwance, ta dafe cikinta tana ta ɗaukar numfashi. Allah ya sawaƙe. Amin. Ya amsa yana ɗaga wayar da momin Rahama take masa. Cikin sautin kuka ta ce masa, faɗa min adireshin, ga ƙanwata nan da ke Abuja za ta zo ta duba mana jikin nata. Jiki fa da sauƙi, har ma ta samu bacci. Haka ya faɗa sannan ya faɗa mata inda asibitin yake ya kashe wayar. Sai ga wani likita ya shigo ya ce duk su fita, ba sa son ganin kowa akan mara lafiya. Dama ka'idar asibitin ba a aje mai jinya mara lafiya, su suke masa komai. Ba a kwana a asibitin da sunan jinya, dan suna da nurses da suke kula da mara lafiyar da koma mai jinya ba zai iya kula da shi haka ba. Gaba ɗaya suka fito daga ɗakin suka bi bayan baturen likitan zuwa ofis ɗinsa, domin ya faɗa musu cewa yana son magana da iyayenta ko mijinta. Lokacin da suka shiga ofis ɗin sai suka samu ba likitan ne shi kaɗai a ciki ba. Akwai likitoci biyu 'yan Najeriya bayan wannan baturen da suka shigo tare da shi. A bayan teburin likitocin an liƙa wani ƙaton majigi mai kamar kwamfuta, an liƙa wasu hotuna a jikin abin. A kujerar baƙi suka zauna, shi kuma likitan ya nufi inda kwamfuta take. Ya cire hotunan da suke jiki ya ɗauko wasu ya liƙa. Da ɗan fensir ɗin da ke hannunsa ya riƙa nuna musu inda matsalar Rahama take, yana musu bayani da harshen Nasara. A bayanin da likitan ya da wanda sauran likitocin suka yi babu wanda Aliyu ya fahimta. Ba kuma wai dan baya jin Turanci ba, sai dan jin abin da ya yi bambara kwai. Wai ƙoda ta ƙone. Kamar ya ƙodar mutum za ta ƙone? Ba ma ta lalace ba? Sannan duka duka yaushe aka mata dashen ƙodar da har za ta ƙone? Gaba ɗaya rikicewa ya tashi da sauri ya fice daga ofis ɗin ba tare da ya jira likitan ya gama bayaninsa ba.
Taɓɗijan. Lalle wannan fa shine ciko ya biyo gyarte. Abokan hira, wai fa ƙodar ta ƙone. Ni na ma rasa me zan ce. To dama me zan iya cewa? Can Kamal ya faɗa a Aliyu yana son Ata. Nan Muhsin kuma ya faɗa a Ata cewa yana son ta. Ga kuma halin da Aliyu yake ciki. To mu dai haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.